Ban taɓa tattauna matsalata da kowa ba, saboda ina jin kunyar abin da yake faruwa da ni, musamman yadda na kasa kare kaina a lokacin da aka yi min fyaɗe. Mata na ci gaba da kokawa a ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon matsalar fyaɗe da kuma kisan gillar da ake musu a baya-bayan nan. A kwanakin baya ne aka yi wa wata ɗalibar jami'a duka, lamarin da ya janyo sanadiyyar rasa ranta. Matsalar masu aikata fyaɗe da kuma kisan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba ya sanya 'yan ƙasar suka gudanar da zanga-zanga a shafukan sada zumunta. Sama da mutum 500,000 ne suka sanya hannu akan buƙatar gwamnatin ƙasar ta yi gaggawar dawo da dokar nan ta ɗaukar tsauraran matakai ga duk wanda aka samu da aikata manyan laifuka, ciki ko har da kisan kai. Shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar ya sha alwashin bullo da matakan daƙile matsalolin da suka addabi ƙasar, ciki har da yi wa masu aikata laifi rijista ta musamman da kuma gurfanar da duk wanda aka samu da laifin aikata fyaɗe a gaban shari'a da ɗaukar tsauraran matakai a kansa. Wata mata da ke sana'ar ɗaukar hoto mai suna Sara, 'yar shekaru 37 kuma mazauniyar garin, ta ce har yanzu tana cikin kaɗuwar matsalar fyaɗe da ta fuskanta sama da shekaru 10 da suka gabata. Ta ce ta ɗauki tsawon watanni 18 tana fuskantar cin zarafi sosai daga wani saurayinta a wancan lokaci, kafin daga bisani da ta ga ba za ta iya lamunta ba ta rabu da shi. A cewarta, ta sha yi masa barazanar barinsa matsawar bai sauya hali ba, sai dai a duk lokacin da ta yi yunƙurin yin hakan yakan ƙara tsananta cin zarafi da yake mata. Yana duka na sosai, naushi ko shaƙe mini wuya da kuma cizo. A wasu lokutan yakan yi mini barazanar cewa zai yi wa 'ya'yana fyaɗe kuma ya kashe su a gabana matsawar na yi yunƙurin barinsa. Saboda cin zarafi har azabtar da ni yana yi da lantarki a wasu lokutan, in ji Sara. Ban taɓa tattauna matsalata da kowa ba saboda ina jin kunyar abin da yake faruwa da ni, musamman yadda na kasa kare kaina a lokacin da yake azabtar da ni. Saboda irin wannan maganganun da yake faɗa mini cewa 'yan uwa da abokaina babu wanda ya damu da ni, ya sanya ba na shiga cikin mutane. A gefe guda kuma na yi imanin cewa zai iya cin zarafin 'ya'yana. A lokacin da na samu ƙarfin gwiwar barinsa, na yi hakan ne a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Sai dai bayan kwanaki 10 da barinsa ne na ji sallamarsa a ƙofar gidana. A lokacin na kaɗu sosai ta yadda ya iya gano maɓoyata, sai dai ya ce mini ya zo neman taimako ne a gurina. Ya shaida mini cewa ba shi da kuɗi kuma yana son ya kai wa wani kawunsa ziyara, kuma wurin na da tazarar kilomita 25, kwatankwacin mil 15.5 kenan daga inda nake zaune. A lokacin ya yi mini alkawarin cewa zai fita daga rayuwata gaba ɗaya matsawon na taimaka masa na raka shi a mota, kuma na yadda da shi a hakan. Na ɗauki tsawon shekaru bayan na fuskanci cin zarafin ina da na sanin yadda na iya zama da shi. Na yadda na bi shi muka tafi. Bayan mun yi 'yar tafiya mai nisa ne sai na fuskanci yanayinsa ya sauya, fuskarsa ta nuna yanayin fushi sosai, amma na san cewa yana mugun amfani da miyagun ƙwayoyi domin sun shiga jikinsa sosai. Hakan ne ya sanya ban yi tunanin wani abu ba. Abin takaicin shine na gano yana shan kayayyakin mayen ne lokacin da soyayyar mu ta yi nisa da shi. Na shaida masa cewa zan raka shi har zuwa ƙofar shiga harabar gidan gonar, sannan na juya zuwa gida, kamar na san cewa akwai wani abu da yake shirya mini. Amsar da ya bani ita ce, za ki koma gida a lokacin da na baki umarnin yin hakan, inda ya gaggawar kulle ƙofofin motar. Lokacin da muka isa gurin sai ganinsa na yi ya buɗe ƙofar motar inda ya fito da ni waje. Nan take ya fara sakar mini naushi tare da buga mini wani abu a kaina, lamarin da ya sanya na suma. Lokacin da na farfado sai na fuskanci ina ɗaya daga cikin ɗakunan gidan gonar, yana ƙoƙarin amfani da ni tare da wani abokinsa. A lokacin hankalina ya sake gushewa saboda tsananin wuya, amma lokacin da na farfado sai na fuskanci ina tare da wata ma'aikaciyar gidan gonar zaune kusa da ni. Tana ɗauke da botikin ruwa yayin da take ƙoƙarin goge mini jiki da kuma sanya mini sutura. Sai na tambaye ta ta dakata ta kuma kira jami'an 'yan sanda ko kuma motar ɗaukar marasa lafiya.
Daga bisani motar ɗaukar marasa lafiya ta zo ta tafi da ni asibiti. Abin takaicin shine raunukan da na fuskanta sakamakon cin zarafin ya sanya likitoci suka ce dole a cire mini mahaifa. Bayan na sha fama da rashin lafiyar ne nake samun labarin cewa wanda ya ci mini zarafin an bayar da belinsa, har ma ya fice daga garin. Na ɗauki tsawon watanni 9 ina waiwaye a duk lokacin da nake tafiya. An sake cafke shi tare da yanke masa hukuncin zaman gidan yari har na tsawon shekara 8. Ya rasu a sakamakon ciwon dajin mafitsara da ya sha fama da shi a shekarar 2017. Zan iya cewa a lokacin ne na san rayuwata ta samu 'yanci bayan shekaru 7 tana cikin kunci. Sai dai ban taɓa yunƙurin kai wannan abokin nasa da suka ci zarafina tare gaban shari'a ba, saboda ba zan iya jure je ka dawo ba. Kasancewar ina fama da kuncin cin zarafin da na fuskanta a baya, kusan ko da yaushe ina fama da mugayen mafarkai kan yadda tsohon saurayin nawa ya ci zarafina, har ma na fara tunanin zai dawo ya ci gaba da musguna mini tare da 'ya'yana. Hakan ta sanya na koma gidan iyayena saboda ba zan iya zama ni kaɗai ba. An ce idan maciji ya sare ka, to baƙin tsumma ma ka gani sai ka gudu. Wannan matsala da na fuskanta a baya ya sanya nake tsoron maza, sai dai ina ƙoƙarin ɓoyewa, kuma ina mamakin yadda wasu mazan suke gaza gane yadda suke zama abin tsoro. Na shiga damuwa sosai kan yadda zan iya ba wa yarana kariya. Na ɗauki tsawon shekara ina ziyartar likitan da yake bani shawarwari kan irin kaɗuwar da na fuskanta a baya, kuma wasu daga cikinsu na fara fuskanta ne tun ina yarinya. Na fara fuskantar cin zarafin fyaɗe lokacin ina yarinya ƙarama. Abu mafi muni shine ga wadda ta fuskanci cin zarafin fyaɗe a baya kuma tana da 'ya'ya mata guda biyu. A ce waɗannan yaran sun fuskanci makamanciyar wannan matsala kuma, zan shiga ɗimuwa sosai. Zan shiga ɗimuwa sosai idan har abin da ya faru da ni ya faru da 'ya'yana. Saboda haka nake shaida musu cewa zan kasance kariya a gare su, su kuma yadda da ni a koyaushe. Ƙofa a buɗe take kan duk wata matsala da ta kunno musu, kuma su yi gaggawar sanar da ni. Na shiga damuwa sosai kan yadda zan baiwa yarana kariya. Hakan ta sanya na sayo musu wayoyin salula, sai kuma na samu kaina da sanya musu ido sosai, kuma duk inda za ni nakan fita tare da su, su ma kuma duk inda za su je nakan yi musu rakiya, ko da kuwa tare da abokansu ne. Ina ganin babu wata doka da aka samar da za ta baiwa mata da ƙananan yara kariya sosai a ƙasar Afirka ta Kudu. Mutane ba sa ganin irin halin ƙuncin da mata ke ciki, kuma abin takaicin shine waɗanda suke ɗaukar laifin a matsayin ba wani abu ba ne. Za ka iske mata ne inda za ka ji suna cewa abin da ya faru ya riga ya faru. Wannan ba abin da zai kawo ƙarshen cin zarafin mata da ƙananan yara ba ne da matsalar kisan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Kwace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne.